Ta kowane gehe Allah subhanahu wa ta'ala yana iya karya su. Don irin wannan matsala ya faru a Zaria 2015, ko ba haka nana ba? An rasa yadda za a yi da masu cin zarafin sahabban Annabi da zagin su da karya su. Dare guda Allah subhanahu ta'ala ya kaddaci sun ka tare masu shugaban sojojin Najeriya hanya. Da suka tare mai hanya, mai kwaru? Sai ga Allah subhanahu wata'ala sanadiyyar ta komi na da sabab, sanadiyyar tare mai hanya Allah subhanahu wata'ala yayi maganin dubbai daga cikin su cikin ikonsa. Duk wanda ya ga Allah bai daidai ba, to shi can da shi da Allah ya tambayi Allah, Allah dan me yayi haka nan? Shi Allah ya yi haka nan ne, shi ya san dalili. La yus'alu amma yaf'al, ba a tambayi Allah don me yayi, ko ba haka nana ba? Amma sai kai tunani lokacin da musiba ta same ka ko bala'i, shin daidai kake? In ba daidai kake ba, sai ka tuba ka gyara. Duk mai kafirta sahabbai da cin zarafin su da bacin su da kaskasta su yanda wato ainihin shi a Najeriya suke yi da shugaban su, an sani a kasusuwan su na gani da ido da saurare. To bala'in da ya faru 2015 kowa ya san sanadiyan ma adali waliyan faqad azantu bil harbi ne, ko ba haka nan bane? Kowa ya san haka ne. Duk mai tunanin ba haka bane, to wannan ra'ayinsa ne, ba mu sama ga ra'ayinsa. Mu muna sama ga hadisi na al-Qudsi cewa man adali waliyan faqad azantu bil harbi. Wannan hadan Allah na ya kurmus. An fahimta ko? Wannan hadisai ko in mutum yana da wata fahimta da su ko wani abu, amma wasu musibu da ke faruwa a Najeriya daban-daban, waɗannan da irin kashe-kashe da sa wasan, mun san wasu jarabobi ne daga Allah, kuma muna roƙon Allah ya ɗauke mana su. Domin kafin 2015 abubuwa sun faru a Maiduguri, a ina a ina, a wurare da yawa, ko ba haka nan bane? A wurare da aka rasa dubban al'umma. Wannan wani jarabobi ne, muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi shahada su. Ba za mu ce abu ya faru ne ga wasu da kullum ana dibin musiba ta musu domin sun taɓa auliya. Wallahi Allah ta'ala ya ƙara kare mu. Na'am. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi yana cewa Allah Allah.